Ƙannan amarya. Ƙannan amarya ne. Gidan auren yayar ku kun hana ta tawala. Ƙannan amarya ne. Ƙannan amarya ne. Ƙannan amarya, ƙannan amarya, ƙannan amarya.
So nake ya tafasa, daga nan zan ɗaura abinci.
Ok, to ba damuwa, hakan yayi ai. Kai, kamar ihu nake ji a waje ko?
Eh? Ku kirayi ruwa. Ku za ku sha duka ne, abin kamar ajini ne.
Ihu ne fa. Shashasha da shashasha.
Me suka yi to?
Rigima zai janyo ba ƙanan amarya ne.
Gaskiya ba ku dace da zuwa wannan garin ba, wannan wani ne bala'i ne daga zuwanku. Wannan wani irin masifa ne.
Kaddara kenan.
Kaddara ce ta ja muka yi haka. Sai dai ki haƙuri.
Bai kamata face kina ɗaga hankalinki akan abin da bai kamata ba.
Haba sweetheart, me yasa kullum ka fiye goyon bayan yaran nan ne da an ɗauko magana su saka dinga goyon bayan su?
Ke, wai kina yan uwanmu. Bai kamata a ce yana magana kina kware mana baya ba, ya kamata a ce ki goyi bayan mu ne. Bai kamata ba irin wannan.
Banza ma wai irin shi. Wanda ba jininmu ba ba, yana goyon bayan mu. Ke da kike jininmu, ke kike kware mana ba.
Mijin nawa ne banza? Mijin nawa ne banza?
Na fahimce su. Ba wai ya faɗa ba ne da niyan cin mutunci ko wani abu. Kuma ke ma ya kamata ma ki fahimci yaran nan ba. Saboda in kin tuna daga inda suka zo, sun zo daga karkara. To dole sai mun samu bambancin ɗabi'u da namu da nasu, sai a hankali a hankali. Ya kamata ki fahimce su.
Kuma kaga ƙauyen nan daga mahau jaki sai dai mu je rafi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Mu ne 'yan shiga cikin ciyayi.
Ƙwarai ma kuwa.
Muna hawa bishiyoyi muna ɗiban mangwarori da 'yan gwaba.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba haka ba ne?
Haka
Da Allah kuma mun bashi. Ni wallahi ba ku mun adalci ba wallahi.
Ƙannan amarya kun hana komai motsi. Da gidana kun hana ni na huta. Ƙannan amarya na gaza
Bari kawai, ka san maganar nan da ƙyar ma muka samu muka daidaita ta.
Allah. Amma ai sun haƙura ko ne ba?
Eh, sun haƙura amma an kashe kuɗi ne.
Masha Allah, ba komai.
Bada abin ka kashe kuɗi mai sauƙi ne. Tunda dai ma baka sha jibga ba.
Gafara, aka ya kamata a ce ka sha jabgan nan.
Wa za a jibga?
Dan iska kau kai mana.
Ai kai ne ɗan iskan dai, kakkare na mu hankali.
Kai! Kuma idan mu mahaukata mana. Amma duk laifinka ne fa yaran nan. Gatan da kuke ba su yayi yawa, za a ce kana kujera a falo da matanka su ma wai suna zaune. Ku so ƙasa! Ba kwa ji na kenan. So kana ce? Kai ku so ƙasa! Iska. Ana muku magana kuna kallon mutane? Bari ku ji. Zan yi maganin ku.
Wai wannan waye wai shi?
Ku tambaye shi.
Ni kuna son ku san ni waye ko? To bari ku ji, na fi ku iskanci. Shekara na 8 a Agumalu a ƙasan gada. Saboda iskanci na a Lagos tsimma nake saida. Ka san na fi ka iskanci ko?
Bello ya dai.
Kakkai magana ka tsaya ko wa'in yara in ba a fito musu a mutum ba ba za su mai da hankalinsu ba. Gara in gaya musu kawai. Da haka na fi ku rashin kunya. Duk abin da kuke ji na fi ku jin shi. Yara kawai ka ce ɓeraye daga zuwa gida kun buga nefa, kun buga waye, kun buga mai, ku ko duka ku, komai ku.
In dai ina nan gidan ni ba zan yarda da wannan rainin wayan nan ba. Ka san ma me zai faru ne? Wannan yaran sun ɓata mu rai. Ko ƙarashin maganan nan ka zo ofis sai mu haɗu ne. Zan yi maganin ku.
Ka ji banza. Dube shi da Allah. Ya wani tara gashi wai yayi shekara 8 kadan kasan gadan Lagos. Banza da wanda duk a rayuwar shi bai taɓa sata jaki ba.
Ƙannan amarya, ƙannan amarya.
Hai. Ma fa ya ake ga yaran nan ka sa sun shiga hayyacin su ne sun natsu ba.
Ai baka sani ba, wa'innan yaran da kake gani dole ne sai mun nuna musu cewa yayi mu ma din ba ma jin magana. Amma yanzu a ce yara ko a gida su hana kowa sukuni daga wannan bala'in sai wannan bala'in. Kuma kai kana gani ka kasa yin wani abu.
Har dai ga mutane iskanci?
To kai, wannan yanayin kanshi baya ma kama da wani irin yan mawaƙan nan.
Ya? Yana man kanshi yana kama da kan DJ AB.
Haka ne, amma ka san ai ba zai yiwu in nuna musu kyama da wannan ba saboda yayarsu. Hassan dole in suka dan yi abu da yin dan yi kawaici haka saboda idan ta haka.
Eh, da kuma Da kuma wani da suka yi fim nan na Sirrin Kyau.
Yana tafiya wando a kwaɓe. Wani mai ɗan kai kenan.
Haka ne.
Ha, wannan ai ba hujja ba ne. Ita fa kake aure ba su ba. Ai sai su lalata ma gida wa'innan.
Gaskiya wallahi, gashi daga zuwa yara suna nema su kashe ni. Amma zan nemi mafita fa, dole zan nemi mafita.
Me kuke magana ba ku magana gaban shi ba san da ya tashi.
Ai ba ma so mu ya mutsa shi ne. Mu kakkarya shi ga ki ga mijinki mu ba ku kunya.
Kin ga bai kamata a ce ki yi baƙo.
Yabba.
Kuma yana shigowa cikin wannan gida.
Yabba.
Mu zo mu fara mai rashin mutunci ba.
Shi ne dan ai.
To kin ga zai ga abin ba daɗi a ran shi kuma ke ma ba ki ji daɗi ba. Yasa muka ɗaga mai kafa.
Ba damuwa insha Allah.
Ƙannan amarya ne. Ta tawala ƙannan amarya ne. Ƙannan amarya.
Gaskiya ni wallahi ba ku kyauta mun ba wallahi.
Ke fa dama mutanen ƙauye sun gaya mana. Sun nuna mana cewa in har muka zo birnin nan zai wuya ki maraba da zuwan mu. Ba matsayin ki na ƴar uwanmu bai kamata a ce kina nuna mana irin wannan abin ba.
Ni kuma ai ba zan goyon bayan ku ku kashe mun aure ba ai.
To ake da abin naki ne ya fara yawa. Haba, abin ya yawa.
Ko kuma naku yana yawa ba, dan Allah dan Annabi ni da na roke ku ku rabu da ni rayu da mijina lafiya.
Kin ga yanzu ba nan ba. Tunda muka an tawo gidan nan a yunwace muka zo. Saboda haka kawai ki je ki dafa mana girki a cika mana tumbin mu yayi tam.
Yawwa.
Na ji yanzu zan je in ɗaura muku abinci in sa muku kallo sai ku yi kallo.
Yawwa. To ai tashi zaki ba wai kuma kin magana kin nade kin zauna.
To, sannu yaya.
Ki je mana.
Ke fa tare fa aka haife mu. Ni na ga sai haɓaka take.
Ce muku tsautsayi ba ku jin maganar kowa, kullum ku kirayi ruwa. Ko za ku sha
Kuma da fa baka ce. Amma zuwan ta birnin nan gaba har wani ja ta yi.
Kunna kunna kallon. Yawwa. Rabona da irin kallon nan.
Eh.
Tun a ƙauye shagon Habu Sibi.
Eh, tun wani fim da aka samu na mai suna Sirrin Kyau.
Sirrin Kyau ƙwarai kuwa. Kai yana fa binka kuɗin bashin kallo da ka shiga kai.
Kai banza. Wannan mai halin annaba ke. Mutumin kirki ne. Ya yafe mu.
Kuma ana samun irin su Habu Sibi. To wallahi mu irin mu za mu ji daɗi a rayuwa. Ya fi irin manyan nan masu alƙawari.
To ai shi mutumin kirki ne.
Sai ka zama wani abu a ce su ce su suka ɗaga ka, to ƙarya ne, mun gane. Alƙur'an mun gane.
Mu mun san wa ɗaga mai.
Ƙwarai kuwa.
Ta hanyar kuma waye?
Allah ne ya ɗaga muku kuma da sanadi.
Ta hanyar
Sai na kunna muku bari jin ɗauko muku abinci.
To ai maza kawo kuma salon ki daɗe.
Ko za ku sha duka ne, abin kamar a jini ne.
Wannan arenin wayo ne. Na ka kai.
Rainin waye ne me?
Waye kai?
Ya Kafin ne loma ɗaya ka biyar.
Waye kai? Ƙarya kake kamta mahamu kake.
Hannunka kamar cebur.
Do your head fighting.
Everything white to kai to kan well.
Ai ko zan wel da kai wallahi.
Kana tofa mai.
Na tofe.
Banza kawai.
Kai da banza. Kai.
Ya rigar naka.
Kan abinci kuke faɗa kuka kan me?
Rigar taka ta mutse kaga yanzu ta da daidai ai.
Rigar nashi ne kura.
Na girka ban tsira ba, ban girka ba ban tsira ba, wanda kuke sai da kaina cikin gidan nan ne?
Ai abincin naki ne yafi na gida daɗi. Na ji hannun naki ya ƙara.
Kwari wallahi tallahi.
Daɗin shi ma na yanzu ya fi na da.
Yabba.
Saboda na yanzu har wani kalan daɗi ne muke ji na wani inyamurai inyamurai daɗi nake gaya miki.
Kware kuwa. Atati.
Ku sha
Ina yini?
Lafiya lau sanu.
Na gajiya.
Me yasa kike takura ma yaran nan ne haka ne?
Ta kan fa abinci suke faɗa.
Ya kamata ki bar su su huta mana. Haba. Ku shiga cikin za ku yi kallon ne a ciki.
Ah, da mu ɗan je wajen muga jama'a. Za mu je mu san jama'a, jama'a su san mu ga gari gari
Gari ya gamu. Ai ma kuwa.
Za ka fita ne?
A zan koma ciki.
To.
Kannan amarya, kannan amarya, kannan amarya. Ko hawan jini ne, ko laulayi ne, ko na ce. Kannan amarya ne.
Thank you.
Ku za ku sha duka ne.
Alhamdulillah. Kun ga inda Allah ya haɗa mu a gidan nan. Kamata yi mu zauna mu fahimci junanmu saboda mu gane abubuwan da ya kamata mu yi masu kyau, mu kuma gane wanda ya kamata mu bari marasa kyau. Ina kuma fatan za ku ba mu haɗin kai insha Allah. A wata masha Allah.
Gaskiya ne, ya kamata ce mun gyara musu zama cikin gidan nan, baka ba za su ci gaba da sa mana ciwon kai.
Ke fa na lura ga baki ɗaya. Duk maganar da zaki ba za ki ɗauko magana masu daɗi ba, sai ki ringa ɗauko bama-bamai kina jifan mu da shi. Ba kyau abin da kike yi.
Ko fatan alheri ya kamata ta riƙe mana, amma kullum ƙoƙarin ta ta riƙa maida mu a baibai, maimakon ta yi ƙoƙarin dawo da mu daidai taki. Malam, ci gaba daga magana ka, ƙyale wannan yarinya.
To masha Allah, dama akwai maganar da ya kamata a ce mun tattauna yanzu, in ya so zuwa gobe sai mu ƙarasa. To amma ina ganin dare yayi.
Da ka faɗa, da ka faɗa.
Ina ganin hakan kamar zai fi ko tunda kin ga sun gaji. Ya kamata a kai su su ɗan huta, kamar hakan zai fi ko.
Gaba ɗaya gajiya mace ga yana har ya fara bacci shi ma.
To kuma kyan mutum daman kana ci ka ƙoshi, ba abin da ya kamata ka yi sai dai ka nemi waje kai bacci.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ka ba?
Haka ne.
Ha.
Yanzu ku tashi mu je nuna muku wurin kwanciyanku.
Mu je. Mun gode. Sai da safe.
Ba ku jin maganar kowa, kullum ku kirayi ruwa. Ku za ku sha duka ne, abin kamar ajini ne.
Ina za ku je kuma?
Saboda ku da akwai
Ni kama ina kayan kuma tukunna.
Res?
Na?
Wai mun ma zo da kaya kuwa?
A gasa a jikin mu kuwa?
Shi ne.
Da alama ba za ku daɗe ba kenan.
Wa!
Ai muna nan kamar yadda aka auro ki, to mu ma an auro mu kenan.
Gaya mata.
Kamar yadda aka aure na auro ku kenan, ina muku magana kuma yadda na kama wata shashasha kuna mun dariya.
Ai zama na gaya maki yanzu muka fara.
To, ni dai yanzu ko ku koma ciki ku ci gaba da baccin ku, ko ku je falo ku ci gaba da kallo, ni kun gan tafiya ta sai da safen ku.
Kai, wannan fa da gaske take. A ce duk kayan kyale-kyalen da yake gidan nan, a rasa inda za a ajiye mu sai a wannan yadda aka yi a kurki ne ma.
Ni shi abin da ke ban mamaki kenan.
Akwai wuya zama da ku.
Ras, yanzu me abin yi?
Ye?
Ba ƙauyen ba, ba gida ba, ba birnin ba.